Mai raba garadama na Kazibe nuna cikin maza duka saka.
Alhaji mai mala da saka, kai maza suka sana na zangon dubi haka.
Abin nema ya samu, sai dai mu ce ƙarshen tika-tiki tek. Ina ma sha'awar kallon dambe, musamman ma sha'awar kallon dambe a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Marbanyan Yayan Tifa. To albishirinku, ko kun san damben kwatar yanci, damben kecere ni, damben fito na fito, shine za a maimaita a gidan damben Idris Ɓamɓarewa a gobe Ladin, tsakanin Dogo Mai Takwasara, Dogon Ginga, Dogo ba sa'an yaro ba, sarkin dambe daga ɓangaren Gurmaɗa, da Alhassan garkuwan Bahagon 'yan sanda, yaro mai zafi kuma mai lokaci, za mu ce waken gizo mai gaggawa daga ɓangaren Jamus. Damba ne na naira ɗaya da har naira 300,000 a wajen ajan ɗan Najib, garkuwan autan ɗan Bunza, da shi da Koso, shi ma shagon autan ɗan Bunza na ɓangaren Jamus, wanda za a yi shi a gobe Ladin a gidan damban na Idris Ɓamɓarewa da ke Marbanyan Yayan Tifa. Bayan wannan dambe akwai damban autan na Aisha na ɓangaren Gurmaɗa da shi da garkuwar Ramadan na ɓangaren Jamus. Sai damba na uku za a fafata ne tsakanin Bahagon Mai Takwasara daga ɓangaren Gurmaɗa da ɗan Aliyun ɗan Shago, yaro mai zafi ɗan Aliyu Ƙarfe daga ɓangaren Jamus. Shi ma damba ne na naira ɗaya har naira 100,000. Don haka ma'abota kallon wasan damben gargajiya, kar ku bari a baku labari a gobe Ladi a gidan damben Idris Ɓamɓarewan da ke Marbanyan Ya'yan Tifa. Damba ne na kwatar yanci na ke cire ni. Don haka za mu ce masu kallon dambe, kuɗin shiga naira 1,500 ne kacal, sai kun zo sai mun gan ku.
Irin yaƙi. Gida motar yaƙi ba a son ki sai ta ɓaci na Bello, sama ƙarhi ƙasa ƙarhi, yaro ina za ka bi ka nemo hanya. Tawo mai bi da maza yaƙi.